الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ma za ku yi haƙuri, ba mu samu daman karatun Tuhfatul Hukkam ba. Insha Allah za mu amsa tambayoyi kamar yadda muka yi wancan sati. Idan akwai waɗanda suke da shi da baki sai mu amsa kafin mu samu na rubuce. In ko babu sai mu yi wani abu mu tashi. Sai in wani ya fara shi kenan sai tsokano wani. Bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akan me? Me bambancin to? To kar ka bata kanka lokaci. Yana cewa wasiya da wasici ya fahimci akwai bambanci a bayanan da muka yi wancan satin, a tambayan da aka yi muka ba da amsa. Babu wani bambanci. Wasiya larabci ne, alwasiya ko ka ce wasiya ko wasiyatun larabci ne. In ka ce wasici kuma Hausa kake yi. Saboda ka duk ma'anan su ɗaya ne, sai dai wasiya ne ta kasu kashi kashi, wasicin shi ma ya kasu kashi kashi. Idan ka ce abun nan, idan na mutu a bawa ne 100,000 cikin abun da na bari, ko gidana na kaza a mallakawa ne shi, sunansa wasiya kuma sunansa wasici. Idan ka ce in na mutu wane kula mini da yarana, ko ga yaro na ƙarami ko ƴata ƙarama, wane ya riƙe ta ya kula da ita, shi ma wasiya ne kuma wasici ne. Sai dai wancan wasici ne na kyauta, wannan kuma wasici ne na a kula maka da yaronka ko kuma yarinyarka. Ka fahimta? Saboda haka babu bambanci tsakanin wasiya da wasici. Sai waye? Na'am. Alaikum salam. Tawakkali da me? Me bambancin tawakkali da muraqaba? Suna da bambanci ƙwarai da gaske. Tawakkali shine zuciyanka ta dogara ga Allah ta'ala a cikin dukkan abin da ka sa a gaba. Shine ake cewa tawakkali. Wato ka yadda Allah ta'ala shi zai maka wannan abun. Idan masifa ce shi zai yaye maka ita, ko shi zai tunkuɗe maka ita kar ta sauka maka. In wani abu kake nema ka samu, ka ji a ranka ka dogara ga Allah shine mai yi maka wannan abun ba wani ba. Wannan shi ake cewa tawakkali ga Allah. Wannan yana daga cikin ayyukan zuciya shi ma. Wa may tawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai su dogara ga Allah. Tawakkali ga Allah wajibi ne. Don baka yi tawakkali ga Allah ba to za ka yi tawakkali ga wani. In ko ka dogara da wani, wani zai maka ba Allah ba, to nan kuma ka yi shirka a cikin tawakkalinka. So da haka Allah shine mai, sai dai wani yana iya zama sababi. Wani shine zai min sababin samun abu kaza ko in mallaki abu kaza, amma Allah shine mai yi. Wani shi zai tunkuɗe, zai zama sababi na in rabu da wani masifa ko wani bala'i, amma Allah ta'ala shine yake ainihin yaye masifa ko bala'i. Wannan shine ake cewa tawakkali ga Allah. Muraqaba kuma shine a zuciyanka ka dinga jin Allah yana ganin ka duk abin da kake yi. Allah yana kula da kai, tafiyanka, zamanka, maganarka, baccinka, sallanka, azuminka, sadakanka, duk wani aiki da kake yi, to Allah ta'ala yana ganin ka. Shi ake cewa muraqaba. Kamar da Ubangiji ta ce inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah yana kula da ku. To wannan shi ake cewa muraqaba. Shi muraqaba idan kana da shi a zuciyanka zai sa ayyukanka su yi kyau, kuma za ka nisanci sabon Allah saboda ka san Allah yana ganin ka lokacin da kake yi, kuma shi mai maka uquba ne. Sannan za ka kyautata ayyukanka saboda ka san Allah yana ganin ka a lokacin da kake yi. Shi ko tawakkali ga Allah wajen al'amuran da ka sa a gaba ne na addini ko na rayuwa, ka dogara da Allah ta'ala ya zama shi ne mai yi. To idan kai haka Ka zama cikakken mumini. Sai waye? Alaikum salam. Ya ce tambayarsa akan ƙabalu, ya ce wasu suna yin haka su riƙe wuyan hannu, wasu kuma suna yin haka su riƙe damtse, wanne ne daidai? Dukkaninsu daidai ne. Ko ka ɗora tafin hannunka kan hannunka haka, ko ka ɗora tafin hannun dama akan wuyan hannunka na hagu, ko ka ɗora tafinka na dama akan damtsinka na hagu, duk wanda kai ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai waye? Ya kuma salam. Na'am. Eh. Ya ce mutumin da yake sallah ya shiga sallansa don Allah, amma da ya zo wajen kira'ansa kuma yana son a ji karatunsa ya yi kyau, me matsayin wannan? To idan shaidan ne ya sa maka riya a zuciyanka, to ture shi za ka dinga yi. Idan kana tunkuɗe shi ko da yana zuwa ya dawo ya je ya dawo, to wannan bai zai cutar da ibadanka ba. Amma ka yi karatu alƙur'ani mai kyau za ka iya yin sa don Allah, ba sai ka yi don mutane ba, domin manzala suma ya ce man yataghanna bi hadha alquran falaysa minni. Duk wanda bai rera qur'ani nan ba yadda Laraba suke rera shi baya tare da ni. Kaga na buƙatar rera kenan. Iqra'ul qur'ana bi luhunil arab, ku karanta alqur'ani da sautin Laraba. Kaga lokacin da kake gyara qira'an ka, in kana hararo manzala sa suma haka yake son a karanta qur'ani, ai ba wani riya a ciki. Ba ruwanka da maganar mutane sun ji daɗin qira'an ko ba su ji ba, ko a ka burge su ko baka burge su ba, duk wannan sai ka share shi a zuciyanka. In ko shedan ya sa maka a zuciyanka, ka ji kana cewa ka ji a zuciyanka ka yanzu ina burge mutane nan fa ina kaza kaza, to sai ka ture shi, baka wuce shedan ya sa maka wannan, sai ka tunkuɗe shi ya zama don Allah kake yi. A haka haka in ka gama ka samu ladan ibadanka. Na sai kuma salam. Menene hukuncin wanda ya ce wa kansa shi arne ne? Shi kenan ya zama arne mana ba? Ya zama arne. Ai ba a wasa da maganar musulunci. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imani. Wanda suka yi ridda suka faɗi kalmomi na kafurci, Ubangiji ta lace wala in sa'altahum mene ma la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. In ka tambaye za su yi muna kutsawa ne muna wasa, wai wasa suke, to ba a wasa. Sai Allah ta'ala ya ce ka tambaye su da ayoyin Allah ne suke wasa da Ubangiji ta'ala da manzon Allah. Kad kafartum ba da imani, kun kafurce bayan imanin ku. So da haka duk wanda ko da ainihin wasa ne mutum ya faɗi lafazin kafurci, to kawai ya kafurta, don ba a wasa abin da ya shafi babin imani. So da haka wannan duk wanda ya ka zama rafkane ne kuma jahili. So da haka ba a wasa da abin da ya shafi duk abin da za ka yi, ai ba za ka zo ka cewa kanka kai arne ba ne. Kaga baka ɗauki musulunci wani abu kenan. In ka ɗauke shi nawa ba za ka faɗa ba ko da wasa ne. Ko za ka suka ce kalman da dalili da wannan ayan, suka ce duk wanda ya faɗi kalma ta kafurci ko da wasa yake yi ya kafurta. La farqa bainal jadi wal hazi, da mai da gaske da mai da wasa duk ɗaya ne, kamar babin saki ne, ko da wasa ka sake matar ka ta sako, ko da gaske ta sako, haka mutum ya faɗi kalmar ridda, ko da gaske ne ko da wasa ne, kawai ya fita daga musulunci. Na'am. Wai sabulu ake yinsa da kitsen alade, me hukunci amfani da shi? Baya halatta. Kitsen alade ai najasa ne. Za ka ne an yi sabulu da kitsen alade ya zama najasa kenan. In dai ka tabbatar haka ne bai halatta ka yi wanka da sabulun ba. Sai waye? Na'am. Yana maganan ya ce kamar surorin da ba sa fara da bismillah. Ina ji sura ɗaya ce kawai ba na Qur'ani, suratu Bara'a. Suran da ba a fara da bismillah, in ka zo ba za ka yi bismillah a wurin ba. Sai ce to in ka shiga ciki can kuma ka je ka kwana, washe gari za ka tsora ko an jima za ka tsora, za ka yi bismillah ko ba za ka yi ba? Za ka iya yi, za ka iya yi, ka yi ta'awizi, ka yi Bismillah, amma ta'awizin dai shine babba. Saboda haka don kai bismillah a can ciki lokacin da zaka fara baka yi laifi ba. Farkon ne aka hana ka, amma can tsakiya ba a hana ba, kamar kowace sura ne wacce ta fara da bismillah, ma a tsakiyanta zaka tashi zaka iya sa in kai ta'awizi zaka iya yin bismillah ne. Na'am. A to ai mun yi bayani wancan satin ko wancan sa ya ce mutum ya kafurta ya ayyukansa na ba duk sun rushe. Walau ashraku la habida anhu ma kanu ya'malun wala in ashrakta la yahbatanna amaluk. Saboda haka duk wanda ya yi rida aikinsa sun rushe. Sai waye? Na'am. Na'am. Akwai? Eh eh eh. Ya rasu. Wai shine ya buge yaro da mashin kuma sai ya bi ta kansa. To akwai wani ma da ya zo ta bayansa sai ya bi ta kansa, sai yaron ya rasu. To yanzu waye ne zai kafara? Dala a ganin ku waye ne? To kai ka buge shi da mashin, ka zo ka taka shi, wani ya zo ya bi kansa kamar kila gawa ma ya yi abin nan. Saboda haka kai ne za ka yi kafara. Kai ne za ka yi kafara. Sai dai idan da a ce ɗan ƙaramin duka ne ya gefe wani ya zo ya taka shi, to sai a ce wancan shi ne. Amma kai ka zo ka buge shi kuma ka taka shi ka hau kansa, ai kai ne kai malam. Saboda haka kai za ka yi kafara. Sai waye? Na'am, ko waye ne mai tsakanin? Na'am. Mutumin da ya yi sallah a gaban liman alhali akwai fili a bayan liman, mafi yawan malamai sun tafi makaruhi ne, bai kamata yi ba, amma ya yi sallarsa ta yi. Wasu malamai kuwa sun ce sallarsa ta ɓaci. Saboda akwai hadisi la salata li munfaridin khalfa saf, babu sallah ga wanda ya sallah shi kaɗai a bayan sahu. To a bayan sahun da shine ma ina mamu dama yake tsaya, aka ce shi kaɗai ne ba da sallah, balle tana wanda ya tafi a gaba. Shi yasa su malamai suka ce ba da sallah, idan in ba inda zai tsaya a bayan ne sai gaban ya zama masa lalura. Abin da ya fi shine a kauracewa gaban liman, in dai ba irin ran juma'a ya zo ya toshe, in ya toshe to wannan ba da mutum ya iya. Amma dai mafi yawan malamai sun tafi makaruhi ne. Na'am. Kuma salam. Eh. Liman ne ya rauka ne raka'a biyar a zahar, to ni shi kuma ya zo an tsere masa da raka'a ɗaya. To yanzu idan liman ya sallame shi kenan, shi ya yi wannan sallarsa ta cika ko ya zai yi? Sallarsa ba ta cika ba. Wannan ta biyar din ai ba ta cikin lissafin sallar liman, shi ma ba za ta taɓa zama cikin lissafin sallarsa. Ba za ka yi liman ya sallame zai kabli shi ya tashi cika ta sallarsa, zai ba'adi ka ya tashi cika ta sallarsa ya yi ba'adinsa daban. Na'am. Kai, ban sani ba. Wai da gaske ne wanka don sallan kiswewar rana ko wata sunna ne? Sallan da ya idi, sallan juma'a, wannan ana musu wanka. Amma kiswewar rana da kiswewar wata ban ga inda aka ce a yi wanka ba. Na'am. Mutum ne yana niyyar shafa'i da witiri, sai da ya zo ya yi shafa'in sai ya manta bai sallame ba, sai ya miƙe ya ƙaro raka'a ɗaya ya sallame, ya witirinsa ya yi. Da ya gane cewa ya rauka na kawai mai da ita niyyar witiri kawai. Saboda haka idan ya sallame a raka'a uku, dama akwai witiri mai raka'a uku, akwai mai raka'a biyar, akwai mai raka'a bakwai, akwai mai raka'a tara, akwai mai raka'a 11. Saboda haka idan ya haɗe su guda uku ba damuwa ba ne. Na'am. Wa alaikum salam. A gefen sahu? O, shi kaɗai kenan bai shiga sahu ba? A to ba masallaci, ana tsayawa a ba masallaci a yi sallah ne? Ai duk wanda yawan ne ya sake sallansa. Wanda yake bayan sahu ma a cikin masallaci, hadisi ya ce la salata liman munfaridin khalfa saf, babu sallah ga wanda ya tsaya shi kaɗai a bayan sahu. To ina ga wanda ga fili a masallaci ya je waje shi kuma ya kafa sahunsa shi kaɗai, to waye bi kenan? Ya je sake sallansa.
Malam, yanzu nan da ko jimar wani fa ba ko ya.
To tambaya, mutumin da yake da kurji mai wari ba son ya cutar da zai cutar da mutane ya shiga masallaci, to ya zai yi shi in ya tsaya a can ba? Abin da zai shi ne tsaya a gidansa ya sallah a gidansa. Manzo sama ya ce man akala min hadhihi shajara fala yaqrabanna masjidana ko masajidana a tarwa. Wanda ya ci tafarnuwa ma aka ce kar ya zo masallaci ya sallah a gidansa, balle tana da yake da kurji mai wari sai ya sallansa shi kadai, amma ba zai zo a can ba kuma yana bin liman ba. Ai a nan ne ma zai iya cutar da wani ai. Na'am. Ya ko salam. Mutum ne yake eh wai mutum ne wani ne yake bin mamaci kuɗi wanda ya rasu, sai da ya zo zai biya, ai da aka zo aka biya shi ga kuɗinsa nan sai ce ya yafe. Shi ne suka ce wai ba a yafe wa mamaci kuɗi, ba a yafe wa mamaci bashi. Tun ba a yafe wa mamaci bashi ba, za a yafe wa shi? Za a yafe wa kenan koya? So ba daidai ba ne wannan. Mutum bai sani ba sai ya shiru. Ba wanda ba a yafe wa bashi, mamaci ana yafe masa bashi. Kuma yadda wasu suke cewa wai ba za ka yafe ba har sai in an kawo maka ne sai ka ce ka yafe, amma kafin a kawo maka ba ka yafe ba, wannan shi ma kuskure ne. Kawai ya rasu, in ma tsakaninka da shi ne ma ba sai ka faɗa ba, na yafe masa kawai, ba wanda ya sani sai kai, sai shi. In kuma waliyansa sun sani ko ƴan uwansa magadansa, sai ka ce ka yafe musu kawai, ba wai sai sun ta shan wahala sun kalito sun kalito sun kawo ba. In kuma baka samu kai hakan din ba har suka kawo din, zaka iya yafewa. Saboda haka cewa ba a yafewa mamaci bashi ba gaskiya ba ne, ana yafewa. Na'am. Me hukuncin wanda ya ji kiran sallah kuma ya sallah a ɗakinsa shi kaɗai? Ya yi asarar lada mai yawa. Domin akwai hadisin man sami'a nidaa falan yujib fala salata lahu illa min uzrin. Duk wanda ya ji kiran sallah bai amsa ba, bai da sallah sai dai yana da uzuri. An tambaya da bin Abba uzuri, ya ce al-khawf wal matar, tsoro ko kuma ruwan sama. To a nan malai suka ce bai da sallah mai cikakkiyar lada, amma ya sauke faralinsa. Dalili akan cewa sallarsa ta yi, saboda hadisi yake cewa salatul jama'ati afdalu min salatil fardhi bi 27 daraja ko bi 25 daraja. Sallan jam'i ta fi sallan mutum shi kaɗai da daraja 25 ko 27. Wanda ya sallah jam'i ya fi wanda ya yi shi kaɗai da daraja 25 ko da bakwai. To sai shi ma wanda ya shi kaɗai din sallarsa ta da daraja kenan. Don ina ba ta da shi ma ba za a tsaya ana kwatantawa ba, ba za a kwatanta ba. Amma dai ya bar lada mai yawa na jam'i. In jam'i ne za a ninka ladan sau 25 ko sau 27. Ga takun da zai yi daga gidansa zuwa masallaci, kowane taku ɗaya za a rubuta masa lada, a yaye masa, a ɗauke masa alhaki, a ɗaga darajansa. Duka dai irin waɗannan falalolin ya yi asararsu, amma sallarsa ta yi. Kuma mumini bai zai ce mutum mumini ne koyaushe shi ba zuwa masallaci sai dai a dinga gani ya dinga sallarsa shi kaɗai ba. To wannan akwai alamar tambaya a imaninsa. Na'am. Alaikum salam. Ya ce shi mazaunin Indiya ne, na'am, Libya, mazaunin Libya ne, amma galibi su ba sa sallah a masallaci saboda tsoro. Ya sallan su yake? To da shi ne hadisi da muka karanta ɗazu. Idan har akwai tsoron, misali a ce ana yaƙi ne a garin, ai sai kai sallah a gidanka, kaga ka samu uzuri kenan, shine alkhawfu din kenan, tsoron yaƙi kenan. Amma idan wani wuri ne ka je ka zauna inda ba dama ka yi addinin ka, to wajibin ka ne kuma ka ƙaurato fa ka dawo inda za ka yi addinin ka. Dole ka ƙaurato. Yanzu inda kuɗi ka je nema sai baka samu abin da kake so ba, za ka iya hijira ka koma wani wurin ai. To ta ya addinin ka kuma baka samu yadda kake so ba za ka zauna a wajen? Idza lam ajid fi baldati ma uriduha wa indi li ukhra azmatun wa rikabu. In ka je gari baka samu abin da kake so ba, sai ka daura damaranka ka tafi wani gari.
To saboda haka wajibi ne, in dai ba wai yaƙi ne na wani ɗan lokaci zai wuce ba, dole ka ƙaura daga inda kake ka koma inda zaka je ka yi addinin ka. In ko wata fitina ne ta shigo zuwa wani ɗan lokaci, wannan ka ci gaba da sallan ka a ɗakin ka zuwa lokacin da fitina za ta lafa a dawo masallaci. Na'am. Shi ne ya alkawari zai siya matarsa wani abu, sai bai samu ya cika ba har ya mata amarya. To yanzu idan ya zo zai siya mata har da waccar ɗin zai siya ko ita kaɗai zai siya? Wannan shi ne ga mari ga tsinka jaka kenan ko? Baka cika mata alkawarin ta ba kuma ka zo ka mata kishiya. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ka cika mata alkawarinta. A yanzu idan ka zo za ka cika mata alkawarinta ne, ba dole sai ka yi wa kishiyarta ba. To da ai abubuwan da kai wa amaryan ita ba za ka mata su gaba ɗaya ba. Ita ka ai amaryan ka mata wannan abun kila har da daɗi ne. In kuma dama abu ne wanda ake yin sa one by one, kaga shikenan dama uwar gida ne ta fi cancanta. Misali zan kai ki Makka, kada alƙawari za ka kai ta Makka, shikenan har ka mata kishiya baka kai ta ba, sai a ce sai ka kai su tare. Kaga sai ka kai ta Makan ita, daga baya nan kuma an samu sai a kai ta. Hakan wani abu kace za ka saya mata, in dai ka ɗauki alƙawarin tun kafin ka mata kishiyan, to kuma za ka cika mata shi. Amma in ba alƙawari ka ɗauka ba ne, to kuma daga ran da wannan ta shigo kuma sun zama.